A cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 3, Alhaji Mahdi Shehu ya yi tsokaci game da matsalar tsaro wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a Najeriya. Ya yi wa bidiyon take da "Me yasa suka iya yadda matsalar tsaro ta ƙare a Najeriya?" ko wata magana makamancin wannan. A taƙaice dai, a cikin bidiyon Alhaji Mahdi Shehu yana alakanta kin ƙarewar matsalar tsaro da sakaci daga wajen al'ummar Najeriya. Wannan kuma bai takaita akan zargi da ake ɗora akan gwamnati ita kaɗai ba, a matsaloli ne da suka haɗa da sakacin gwamnati da sakacin al'umma. A cewar sa, mutane ne da suke rayuwa suna da iyaye, suna da mata, waɗanda suke cin gajiyar wannan ɓannar da suke yi. Ma'ana, in sun yi garkuwa da mutane ko sun yi fashi da makami, sun tattaro dukiya, su suke kashewa. Me zai hana su ƙauracewa wannan dukiya, su ji tsoron Ubangiji Subhanahu ta'ala, su danƙa su ga hukuma ko su fallasa su? Kamar da ɗaiɗaikun talakawa ke ba da bayanan sirri a wasu lokutan, waɗanda ake ce musu informant, domin biyan su wasu 'yan kuɗaɗe. Abin takaici, wani lokacin za ga an haɗa kai da ɗan uwan ɗan mutum ko kuma ƙanansa ko wani dai nasa makusanci, aboki ne ko wani abokin hulɗa, an yi garkuwa da shi a Najeriya. Ta yaya ne za a kawo ƙarshen matsalar tsaro? Kaco kam dai, a cikin maganar Alhaji Mahdi Shehu akwai ɗora zargi ƙarara ga hukuma da ɗora zargi ƙarara ga al'umma. Duka wasu munafukai ne da ake ganin suna cin gajiyar abin, ba za su taɓa so matsalar tsaro ta zo ƙarshe ba. A takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 4 na biyu wanda zan saka muku daga cikin maganin Alhaji Mahdi Shehu, ya yi tsokaci game da mawuyancin halin da 'yan ƙasa suke ciki na tsadar rayuwa, ta yanda kullum kaya cikin tashi suke yi, babu wani ci gaba sai ci baya. Kullum adadin mabukata matalauta na ƙaruwa, adadin masu arziki na raguwa. Gwamnati tana ta surutai, za mu kawo gyara, za mu haɓaka tattalin arziki, madadin haka sai ƙara rubta 'yan ƙasa ake yi. Ina mafita daga cikin waɗannan matsaloli?
Za ka ce game da alaƙar sha'anin tsaro da kuma shugabanci a Najeriya, bisa la'akari da yadda wannan matsala ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da ta ƙare ba?
Eh, saboda kowa ya tsammanin harkar tsaro harka ce ta gwamnati ita kaɗai. Ba gaskiya ba ne ba. Harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa. Harka ce taka, taki, taku, tamu, ta kowa. Matukar aka ban ma gwamnati harkar tsaro a hannunta ita kaɗai, wallahi sai an ga baƙin ciki. Shi yasa muke ganin baƙin ciki yanzu. Mun ban ma gwamnati harkar tsaro ita kaɗai, sai an ga tashin hankali. Shi yasa muke ganin tashin hankali. Sai an ga asarar rayuka, sai yasa muke ganin asarar rayuka. Sai an ga firgici, shi yasa muke cikin firgici. Sai an ga fargaba, shi yasa muke cikin fargaba. Sai an ga tashin hankali. Misali, ai kaga fashi da makami a harka ce ta mai barazana akan rayuwar mutane. To duk ɗan fashi da makami dai yana da uwa, yana da uba, yana da gari, yana da ƴan uwa, yana da ƴaƴaye, yana da mataye, yana da ƴan uwa, an san su. Amma ƴan uwansu masu amfana da satar da suke yi, da iyalansu masu amfana da satar da suke yi, suna ji suna gani, sun san sana'ar nan, amma wallahi su rurrufa, su kikkife, su daddanne. Bayan kamata su je su kai ma gwamnati ƙara, wane namu mun fahimci yana wata rayuwa wadda ba mu yarda da ita ba, muna zargin sa, a bincika. Wannan shine harka ta ɗan ƙasa na gari mai son a gina ƙasa. Ko kuma a farka wanda ke sata mutane, kowa ya ga rayuwarsu na canzawa, a sai gidaje, a sai motoci. An san kidnapper, duk kidnapper a garin Kaduna an san shi. Wallahi a na Kano an san na Kano, an san na Katsina, an san suna da ƴan uwa, suna da alaƙa da mutane daban-daban. Amma ƙiri-ƙiri da ƴan uwansu da maƙwabtansu da aminansu sun daddanne, sun kikkife, sun rurrufe. In ana neman su, su ke ba su wajen ɓuya. Shi yasa baya da za a yi in dai 'yan ƙasa ba su shirya su ba da gudunmuwa ba wajen gina ƙasa, wajen kare rayuwar mutane, dukiyoyinsu, gwamnati ba ta iya. Ita kuma gwamnati tana ma harkar tsaro ɗaukar sakai na kashi, ta raina mutane game da harkar tsaro. Sai a ce maka an kashe tiriliyon kaza na kuɗin tsaro, sai ka ji sojoji na cewa ba mu da makaman aiki, sai ka ji sojoji na cewa ba a biya mu kuɗinmu na kwanan gadi ba, sai ka ji ɗan sanda na cewa ba a biya mu albashi ba, ɗan sanda ya ce ba a biya ni gratuity ba. Jami'an tsaro daban-daban suna koke, suna koke. Ashe kaga ita gwamnati ta taka babban rawa wajen zare niyya da zimma da kyakkyawan niyya ta jami'an tsaro su je su yi faɗa da miyagun mutane da masu yi mutane barazana.
Da masu ƙona dukiyar mutane, da masu satar dukiyar mutane, ko kuma a farka cewa satar dukiya ta tsaro sata ce wadda ke ma ƙasa gaba ɗaya zagon ƙasa. Sai a samu jami'in tsaro kuma ganin ko ina ya saci kuɗi, kuɗin tsaro sun ɓace a hannunsa, an bayyana ba a sai kayan tsaron nan ba, amma sai ka ga ya zama shafaffe da mai, sai ka ji ya zama ambassador, sai ka ji ya zama minista, sai ka ji ya zama babban mutum. Wannan ta hanyar gwamnati kenan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan ka ce ya ake ganin halin Najeriya gaba ɗaya yanzu, kamar kai ta mahaukaci ne. Ya shiga kasuwa ya zagi bai faɗi suna ba. Al'amari ne babba. Ina ganin abin da ya kamata shine mu taƙaita. Maybe mu ɗauki yaya rayuwa take yanzu a Najeriya. In muka yi haka, sai mu yi amfanin da kalaman da kowa kai masu ya fahimci ina aka nufa. Ba ɓoyo ba ɓoyewa, ba dungu ba munafinci. Misali, in na ga dama sai in maido maka wannan tambayar. Ma'an Salisu e, yaya rayuwa yanzu? Saboda ai kana zuwa kasuwa. Yadda kake sayan kayan abinci bara farashi, haka kake saye yanzu? Yadda mai biyan kuɗin haya yake biya bara, haka yake biya yanzu? Yadda kake biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka da, haka ke biya yanzu? Yadda kake da kwanciyar hankali da natsuwa ba tsoro da, haka kake yanzu? Ai ta dai ce rayuwa gaba ɗaya.
Gaskiya.
Saboda ka wannan tambaya ce wadda ansa ta tana nan cikin tambayar. Da ke mai kallona, da kai mai kallona, da ku masu kallona, wallahi duk kun san ansa wannan tambayar cewa yaya halin rayuwa yau a Najeriya.
Sai ka wakilce su ka ansa ma.
Kowa yana ji a jikinsa, kowa ya san me ake ciki. In kai maganar tsaro, kowa tsorace ki, ba wanda hankalin shi yake kwanci. Ko gadin ka ake yi, baka bacci mai nisa, don baka da garantin mai gadin nan ba za a zo a fi ƙarfin shi ba, ko da yana riƙe da makami. Baka da garantin kwanciyar hankali a gidanka, ba kwanciyar hankali a kan titi, ba kwanciyar hankali a kasuwa, ba kwanciyar hankali a tasha, babu a banki. Kai yau makabarta za ka je za ka kai ka binne gawa, wallahi cikin tsoro za ka je, cikin tsoro za ka dawo. Wannan shine halin da ke ciki. Sannan ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga ƙunci, ga rashin tabbas, babu galihu, ba inda za ka je ka kai kuka sai wajen Allah. Wannan shine hali na biyu. Ga tsadar rayuwa, komi na rayuwa ya yi tsada. Albashinka ₦10,000 ga wanda ke da albashi tun shekara 4 da ya wuce ba a ƙara ba, amma kuɗin mai ya ƙaru, na kananzir ya ƙaru, na gas ya ƙaru, na icce ya ƙaru, kuɗin mota ya komi ya ƙaru. In dai ana magana ƙasa, ba kuma Najeriya ba, kowace ƙasa, wa'annan su ne alƙalumman da ya kamata a duba, wanda sun shafi na binni, sun shafi na ƙauye, sun shafi mai ilimi, sun shafi jahili, sun shafi mace, sun shafi namiji, sun shafi mai aure, sun shafi wanda bai aure da wanda ke da niyyar yin aure.
Allah ya muku rahama. Duka waɗannan maganganu da ake ta tattauna su game da matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki, ina mafita, waye ya jefa ƙasa a matsala, ta ina ne za a iya samun mafita? Duka mun riga mun san amsoshin. Amsa ta farko da dukkan mai imani mai hankali zai ba da, ba kowa ya jefa mu a matsala ba sai kin yin aiki da dokar Ubangiji subhanahu wataala. Wannan kundin tsarin mulki da aka ƙuba mana, mun riga mun mai da shi kamar ya zama shine komai namu, ko da a ce mun ce muna yi bisa larura. To amma kuma mutanenmu ba sa tunanin ƙoƙarin kwatanta abin da Allah ya ce a cikin komai irin yadda suke kwatanta abin da tsarin mulkin ya ce. Ina nufin daga shugabanninmu. Abin takaici, abin har ya fara yin naso yana taɓa malamanmu. Wajibi ne al'ummar musulmi su sani cewa samun hutu ko.
Ko samun sauƙi a ƙarƙashin tsarin mulki irin wannan wanda 'yan adam suka ƙago abu ne da ba zai yiwu ba har abadan abada. Na'am, ba mamaki ana iya ganin wani ɗan sassauci na wani lokaci idan an kwatanta gaskiya hatta a cikin constitution. To amma dai ganin daidai sai an koma ga tsarin Ubangiji Subhanahu wataala. Wannan kalma ita ce mafi ɗaci, mafi muni da wasu ba su so su ji an furta. Ita ce kalmar da wanda yake faɗin ta yake bakin jini. Kai can rayuwa idan zamani ya zo, musulmi yana jin tsoron faɗin cewa a yi aiki da dokar Ubangiji a tsakankanin musulmai. Musiba ta tabbata akan al'ummar da suke jin tsoro, suke ɓoye-ɓoyen faɗin cewa zaman lafiya da mafita ga al'umma a cikin komawa ga aiki ga littafin Allah Subhanahu wataala. Zaka ga duk wanda zai zauna da wasu surutai game da matsalolin Najeriya da mafita daga matsalolin Najeriya bai ambaci wannan ba, ya bata wa kansa lokaci. Sai dai kasancewar bisa larura an shiga cikin wannan tsari, kuma ga yanayin yadda ƙasar take tafiya, babu yanda musulmai za su yi. Wajibi ne 'yan ƙasa su bi hanyoyi mafi kyau domin ƙara tsaftace abin game da kawo waɗanda suke nagartattu, waɗanda suka fi kusa da za su yi musu gaskiya. Zan ba da misali da mutum ɗaya, ba don ina da manufar wato tsarkake shi ko na makamancin haka ba, sai dan duk shaida ne akan haka, shine Dr. Isa Aliyu Pantami. Ya kuke gani idan irin su Dr. Isa Aliyu Pantami, irin su Malam Ibrahim Shekarau suka zama su ne shugabanni a Najeriya? Idan suka zama su ne shugabannin ƙasa, suka zama irin su ake ci gaba da samu a gwamnoni da 'yan majalisu, sanatoci, ina tabbatar muku shakka akwai yiwuwar za a samu gyara. Akwai zaratan mutane masu gaskiya, ba sai a cikin malaman addini ba, hatta a cikin 'yan boko akwai mutanen da suke da gaskiya, suke da amana, suke da dattako, wanda za su yi aiki da wannan tsarin na bature, to amma suna fifita gaskiya akan komai. Haka zalika mu kanmu talakawa dole ne sai mun ba wa ƙasa gudunmawa wajen zama masu gaskiya. Ba wanda zai shugabanci al'umma irin ta Najeriya wacce take da kangara irin wacce muke da ita, wacce take da son zuciya, kowa kawai manufarsa shine ya samu kuɗi ta yaki halal ko yaki haram, ba ta duba da matsalar da wato samun kuɗin za ta haifarwa da ƙasa ba. Kawai shi ya samu shi kenan. Da ɗan ƙasa za a haɗa kai a yi garkuwa da wani, da ɗan ƙasa za a ba da cin hanci da rashawa, da ɗan ƙasa za a iya shigo da wani abu cikin ƙasarsa, kayan maye ne da sauran abubuwan da za su gurɓata tunanin matasa. Kai, ɗan ƙasa ana iya haɗa kai da ɗan Najeriya, abin takaici, wajen gayyato wasu abubuwan na ta'addanci kawai saboda za a bashi kuɗi. Ta za a gwamnati ta nasara idan ban bara mata baya wajen wato yin abin da ya dace daidai da doka, daidai da abin da zai ba mu zaman lafiya da maslaha? Wannan ba ina bayani ne a bisa doron mun shiga abinci a bisa larura akan mun rasa yanda muke so. Inda za mu samu yadda muke so shine da an koma aiki da dokar Allah Subhanahu wataala domin duniya ta zauna lafiya. Muna kuma roƙon Allah Subhanahu wataala ya nuna mana, ya kawo mana lokacin. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.